Rayuwar matasa ina ne ta dosa? Ci baya ya yi yawa rayuwar matasa. Mu gyara halayenmu, mu san mai ta ƙunsa. Kar mu biye wa rayuwa, mu tsaya muna shuka dusa. Ba mu bin iyaye, shaye-shaye muka dosa. Shaye-shaye ko illa ce a rayuwar matasa. Mu yo biyayya ga iyaye, a lahira mu kwasa. Biyayyen iyaye zai sa reshenmu ya yi rassa. Oh, rayuwar matasa.
Rayuwar matasa, rayuwar matasa. Rayuwar matasa. Akwai matsala, mu ƙara lura, 'yan uwa matasa. Rayuwar matasa, rayuwar matasa. Rayuwar matasa.
Abokina, yanzu fa a harkokin yanzu fa a harka ba harkan da yake ƙwallon ƙafa samun kuɗi yanzu.
Haba da Allah.
Ina ga maka, ka duba auren nan fa, Anthony, yaro ne ƙarami fa, kwana kwanan ne ya fara buga bol, amma yaron nan a wata ɗaya yana ɗaukar dubu dala biliyan 15.
A kenan kuɗin da yake samu ba shugabannin ƙasan ba su samu.
Kada Allah, wani shugaban ƙasa, ana magana shugabannin ƙasa, manyan ƙasa ba irin su London, Paris, Germany, irin su America, su ma karan kansu ba sa ɗaukar wannan kuɗin, kana magana.
Abokina, yanzu kawai mu koma training kawai.
Ai dole za mu koma training ai.
Yanzu kawai mu ma koma training.
Ai training kamar an koma, ina ga maka, dama ina da kayan bola gida. Ai dole za mu koma yau ɗin nan da yamman nan. An abokina, ni yanzu ma bari kira layin wannan coach namu.
Kira shi, kira shi ka ce za mu koma training.
Eh, a tashi namu ba a tashi Coach namu bari, ai dole in kira shi ai wai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya?
Ya dai kai waye, me ke tafi da kai?
Bako ne ni, ina son ku taimaka min da waya ne, zan kira wani abokina.
Kaga mun yi kama da masu baka waya kai kira?
Ku duba wannan fa, Musa shi na kai ne har zaka ce mun baka waya kai ko
Da Allah ware ka ba mutane wuri.
Dan makaranta ne ni, ku taimaka min.
Makaranta. Allah gira.
Sai ka ba mutane wuri da Allah.
Okay. Ya ku.
Kaga wani shi dan makaranta wai.
Wani John Fasa Steven ya wani tare gashi kamar wani kawo dan sarki.
Kai ba dan fim ba.
Ba san wani shi ba dan fim ba.
Kira mana coach ɗin nan da Allah.
Wai ma ba ta shiga.
Mu je gidansa kawai.
A dole mu je gida ai. Wurin ma training fa, ina gaya maka.
Dole ne mu koma.
Wallahi mu je.
Rayun uwa matasa.
Kai, miss call takwas. A Nasir. Yaushe a gari? Ai mutum na fi sati a garin ku ne.
Allah.
Allah, kai ne kai fire shaka.
Ko zagi na zaka ne? A to in ba ka ce na fresh, ka dube ka yadda kai kyau mana.
Mutum ne gaskiya.
Allah.
Ya garin ku?
An karɓa ma boron mana. Sannun ka da zuwa, sannun ka da zuwa. Sannun ka da zuwa, sannun da zuwa. Aboki na fara gona da kai fa tun a school fa.
Ai aboki, ka bari kawai, garin kun nan sai a hankali.
To kai ko ka kira ne kawai daga raguwa shikenan, daga raguwar makaranta kawai ko ka kira ni.
Wallahi ka bari, ka san abubuwan ne sai a hankali.
To mu shiga dai, mu shiga ɗaki. Sannun ka da zuwa, sannun ka da zuwa. Ka sha hanya.
Rayuwar matasa ina ne ta do.
Shin kuna da labarin gidan talabijin mai zaman kanta a jihar Taraba? Haske TV tasha ce da ke ɗauke da shirye-shirye kamar ilmantarwa, Faɗakarwa da nishaɗantarwa. Za ku iya samun mu a zango 104 na Star Times, Haske TV, haske maganin duhu.
Masu iya magana kan cewa haske maganin duhu. Al'ummar jihar Taraba da kewaye, sunana Fa'iza Shattima, ɗalibar aikin jarida a jami'ar jihar Taraba. Ina mana barka da samun sabuwar gidan talabijin mai suna Haske TV. Gidan talabijin da ya zo domin haskaka mana al'amuranmu. Bugu da ƙari, Haske TV zai ilimantar da mu, faɗakar da mu, gami da nishaɗantar da mu. Ni Fa'iza Shatima na ɗauki Haske TV, don haka nake kira a gare ku da ku kasance da Haske TV domin samun ingantattun shirye-shirye. Haske TV, haske maganin duhu.
E rayuwar matasa ina ne ta dosa.
Assalamu alaikum malam. Allah, ina tambayar gidan su Zainab.
Gidan su Zainab?
Eh.
Eh, to gidan su Zainab ɗin nan garanti gidan su Zainab, sai dai yanzu matsalan ka san suna zuwa makaranta akai akai.
Wallahi ni na kira ta gaba ɗaya waya na sabis ya ɗauke.
Oh, kana da namban ta?
Ina da namban ta.
Okay, to ka kira ta mene faruwa?
Na kira ta gaba ɗaya sabis ya ɗauke ni waya na ba sabis.
Okay, Allah sarki. Mu gani da. Idin bako ne kenan?
Wallahi ni bako ne.
Ga wannan ka gwada kiranta, wannan wayan ba ta da damuwa, ko ina da ka iya kira, ka san wasu kananun wayoyin sun fi manyan garanti.
To bari sa.
Eh, ka kira ta nan, bari duba maka me ke faruwa.
Bari sa lambar naka.
Eh.
Hello? Eh, ya, Hajiya Zainab.
Abokina, kwana biyu.
A kwana biyu ka bari kawai aboki.
Abokina, kace ka kai sati ɗaya a garin nan fa.
Ai abokina, na kai sati ɗaya a garin ku.
Allah.
Allah.
To ya labarin ƙaninka Usama?
Usama ne? Ai Usama ka bari, rabona da yaro na tun lokacin da ya wani aika aika.
Kai! A'udhu billahi. Me yayi haka?
Ai Usama na gama yaro da aikata wani abu, ban taɓa tsammanin yaron zai Usama yanzu haka bar gida.
Ka ce dai Usama da ya bar gida kenan. A'udhu
Wani ɗan ƙaramin yaro ya kashe gama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Usama bai kyauta ba.
A yaron nan ban taɓa tsammani.
Abokina, ka bari kawai, na tare ka da tsoro, bari in kawo ma ruwa ka sha.
Kuna da labarin gidan talabijin mai zaman kanta a jihar Taraba? Haske TV tasha ce da ke ɗauke da shirye-shirye kamar ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Za ku iya samun mu a zango 104 na Star Times, Haske TV, haske maganin duhu.
E rayuwar matasa ina ne ta dosa, ci baya ya yawa.
Abokina, sannu fa, gaskiya ka sha hanya fa.
Abokin ka
Kuma yanayin yanzu yanayin zafi wallahi. Ai ni wallahi ka kanin kan nan Usama ba, wallahi tun diga muna makaranta nake ganin take-taken sa, in ba Allah ya tsare ba, ba ƙaramin dan iska za a yi ba. Saboda ka duba fa, mu ne yayaninsa fa, amma in muka masa magana sai ka ga yana wani zare mana ido.
Ai Usama na yaro nan ka bar shi kawai. Yaro nan sai dai addu'a kawai.
Gaskiya ne, to Allah ya shirya sa.
Amin.
Eh, abokina, ka ci abincin nan, ni kan bari na fita.
To sai mu ci mana aboki.
A'a, ni ka ai na cina wallahi, wannan naka ne.
Allah.
Wannan.
Allah saka. Gaskiya daman a hannu nake wallahi. Bari in fara da ruwan nan ma.
Na zo anguwan ko ban same ki ba.
Rayuwar matasa, rayuwar matasa.
Kawai na zo na tura nan mai gaba ɗaya abin ya ki. Eh, wayan nashi na ara. Eh wallahi, shikenan, babu damuwa, zan zo same ki. Ko wallahi, kai.
E rayuwar matasa.